Kuna tune ita wannan ƙasa ta Faranshi ita ce kafofin watsa labaransu suka riƙa cewa yana cikin rami, bai shi da lafiya, ana muzanta mishi. Shikenan sai shugaba da muka gaya masa muka ce to ya cancanta wannan mutane in sun zo, tun da sharaɗi ne, a ba su hanya su je su ga inda yake ciki. Kuma kowa ya gani a rediyo mai foto, ni ne ma na raka su, muka je muka same shi a cikin gida wanda ni na san da gidan, na san na saba zuwa shi tun ina aiki da marigayi Tandja Mamadou. Kuma abu biyu suka tambaye shi, ko in ce tambaya ɗaya suka mishi: menene, wani hali yake ciki? Bai da lafiya? Ya ce lafiyar shi lau. Kana buƙatar wani abu? Ya ce abu biyu yake buƙata. Na farko, a dawo da wuta da aka cire a gidan da yake ciki. Na biyu, akwai yaransa wanda suke tare da mai ɗakin shi. Ya ce yaransa yana so a bar shi ya tafi. Ko da yake can tashin fari shi ne ma ya ce a bar shi da iyalin shi. Amma wannan sa'in yana tambaya a bar yaransa ya tafi. Dalilin da aka bari a gan shi, saboda su waɗannan Turawan sai suka riƙa ɗagawa, ana wulaƙantar da shi, an hana shi abinci, yana cikin tsanani, yana cikin ƙuntici. To, kuma kowa ya san ba haka ba ne ba. Har muka gaya musu mu da kanmu, Diori Hamani, Allah ya ji kansa, shekara 13 ya yi a ɗaure a Damagaram. Muna yara, muna zuwa makaranta, hanyar duk inda aka tsare shi ma ba mai yarda ya je can. Ba a taɓa ji ba Faransa ta ce a sake shi, ko CEDEAO ta ce ana so a san me yake ciki. Ba wanda ya taɓa ji. Sai da lokacin sake shi da Allah ya kawo, aka saka shi. Har lokacin wa'adin tahiyar shi lahira ya zo ya tafi. Lokacin da aka yi juyin mulki na Muhammad Usman, kowa ya gani. Tondibiya aka kai shi. Ya samu kwanaki a can a ɗaure. Ba a ji ba CEDEAO ko Faranshi ko wata ƙasa can daban sun ce suna son su san me ya same shi, ya ake ciki, ba wanda ya taɓa na gaya musu. Bayan Muhammad Usman, General Bare, Allah ji kansa. Shi bai samu ma huta tun da kowa ya gani abin da ya same shi, Allah ji kanshi. Bayan General Bare sai Muhammadu Tandja, Allah ji kansa. Na ce musu mu kanmu muna tsakar taro na ministoci, aka zo aka ɗauke mu. Ba ma shi Tandja ba, mu kan kanmu ba inda ba a yi ba da mu. Muna gidan sojina wata ɗaya, kurkuku sati, ɗarmin talala a cikin gidajenmu wajen wata 6 da wani abu. Ba a taɓa jin su sun ce waɗannan mutanen a bar su. Barantana shi shugaban ƙasa wanda ya yi wajen wata 16 ko 17 a rufe a gidan kaso. Kowa ya gani gidan kaso aka kai shi. Ɗansa shi ma Allah ji kansa, a can ya ɗauko malatin da ya kai shi lahira. Yau kusan shekara guda yau da ya bar mu, shi ma a can gidan kaso. Wane ne ya ji an ce a je a ga me yake ciki, kaka yake ciki? To, amma duk da haka, shi tsohon shugaban ƙasa ne wanda Muhammad Bazoum, mun je mun gan shi yana cikin nan palais, lafiyarsa lau. Kai, kan mu je nesa. Mu yau fa abin da muke ma gudu, Turawan wannan neman mutuwar shi suke. Ku yi tunani, ku yi nazari, ku gani. Yana cikin wannan abun suke zancen su kawo hari. In aka kawo hari, wa zai huta a ciki? To muna tuhumar su da wannan abu. General Tumba ya ba ku labari, abu ne akwai hujjoji